Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka, ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku yi downloading ɗin manhajar Data Cheapest. Data Cheapest.
Ma Tabbas na samu biyan buƙata daga gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To jama'a, assalamu alaikum.
Tuni dai gwamnatin jiha ta fitar da Sarki Suleiman na Gusa birnin London tare da taimakon gwamnatin tarayya da manyan sarakuna da gwamnoni masu mukami. Sannan suna nuna alhininsu na wannan babban ibtila'i da ya samu Sarki Suleiman. Suna da masu nuna jaje a bisa wannan abu da ya samu mutanen Gusa gabaki ɗaya. A cikin gari an ji yadda mutane suke ta nuna jimaminsu kamar yadda za ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu.
To, mu dai wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma muna yi wa mai martaba uban ƙasa sarkin Gusa, Ubangiji Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya.
Salamu alaikum.
Yaushe za ka je ka dubo mai martaba?
Na fara processing ɗin visa, kuma da Allah ya sa ta samu zan kama hanya.
Haka kawai ya faɗi?
Haka dai shaidun gani da ido suka faɗa. Amma
Amma me?
Amma mama, eh to gaskiya dai damuwa ce. Na fi zargin damuwa ce akan su Fulanis sun dage sai Fa'iza ta auri ɗan sarkin Yamma, shi kuma mai martaba baya so.
Wannan damuwar bai kai ya sa shi irin wannan tashin hankali ba har ya faɗi. Faɗuwa fa yayi bai san inda kansa yake ba, har wasu ma suna tsammanin cewa ya mutu. Akan auren Fa'iza? Ayin akan auren Fa'iza ne yana da damar da zai hana, idan kuma ya hana babu wanda ya isa ya sa a yi. Akwai dai wata damuwar ba wannan ba.
Da ina jin ka. Eh, ko ina suka kai shi, kana ji na ɗan masani, ka kwantar da hankalinka. Ko ina za su kai shi su kai shi. Ba za su taɓa samun masa lafiya ba. Eh, duk inda suka kai shi haka za su dawo da shi, ba zai warke ba. Ai gubar da aka sa masa, ai guba ce ba ta bature ba. Irin ta arnan da ce ɗan masani. Mai wuyar sha'ani, ai ba zai warke ba. Haba ɗan masani, abin da nake so ka gane, ai ba zai iya yin komai ba har ai a gama. Ba zai iya motsa jikinsa ba, zai komai ba. Kuma ko da zai warke, aƙalla sai ya ɗau shekara 10 zai warke ko 11. Eh, kuma za a iya yin komai a gabansa, ba zai hana ba, yana ji yana gani ba zai hana ba, bai kuma ya isa ya magana ba. Eh, akawun, a'a ɗan masani, kar kai mun haka. Ai kurin kar ka sa akawun, a samu leda, leda bako a cika ta dam.
Tafida.
Na'am.
Lallai Tafida, yau al'amarinka ya sake bani tsoro sosai.
Oke, laɓa kika yi min kenan ko? Yanzu dai kin gama cin komai, kin ji komai. Abin da kike so kenan ko?
Tafida, ashe dama kana da hannu a rashin lafiyan sarki? Haba, haba, shi yasa ka kasa zaune ka kasa tsaye, kana jira ka ji labarin abin da ka shuka.
Au, ke da baki sani ba? Ai shine sirrikan da nake cewa zan ɓoye. To bari in gaya miki, na shiga ban ɗauka ba, ba ta da ɓarawo. In kin tona min asiri hakke za ta shafa, ba ruwana. Ni nan ina jira ne do or die, ko in mutu ko in rai.
Wallahi Tafida ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi. Duk rashin hankali na baran taɓa iya cutar da mutum ba wallahi. Bare sarki mai daraja irin Sarki Suleiman? Haba, ka bani kunya.
Amma gwamma yau kin tabbatar min ba ki da kunya, ba ki da ta ido. Sau nawa muna zama mitin da ke a ɗaki, Muna shishiryawa a matsayina na shugaban kwamiti, sai in gaya miki komai. Amma shin kin san abin da muke shirya alheri ne? Ai akan yanmu ne muka so duniya. Idan za ka so duniya, ka so ta gaba ɗaya, ba wani jin tsoro. Saboda haka dole ne in za ka so kuɗi, ka so shi kamar ba za ka mutu ba.
To ai tun a baya tafi da tun da ka kawo maganan kisa, na cire hannuna a maganan nan. Don haka tafi da ka ji tsoron Allah.
Na shiga ban ɗauka ba, tana fita ɓarawo. Saboda haka wallahi da ke a ciki, in ma mutuwa ne, in ma menene, tare za a yi wasu tara wa alaikum ki shiru. In ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai.
Duk da na kama ka da wannan abin, tafi da bakinka ba zai mutu ba ko?
Kin kama kanki dai, kin kama kanki. Dole tare da ke za mu tafi.
Ƙarya kake.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Niger, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta. Hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading, kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Ƙawata, tashi da komawar kanan da Allah.
A'a,
Da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shi ne sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kai ku shi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Mom, Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jiki duk madara ba?
Masoya, mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kamar da wannan koko.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Karfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Me yake faruwa ne, Fa'iza?
Anya faɗuwan nan da mai martaba yayi ba shi da alaƙa da mu kuwa?
Me yasa za ki ɗora mana laifi, Fa'iza? Ƙaddararsa ce ta zo a haka. Ni na fi tunanin ma tafiyan Bello ne yake damunsa. Kin san shi sarki duk wani abin da ya shafi Bello ya fi damunsa a rayuwa.
Shikenan. Yanzu yaushe za mu tafi?
Eh, gwamna ya sa an kira ni a waya, ya ce in shirya gobe za mu tafi tare. Amma ni kaɗai aka shirya wa tafiyan ta hanyar diplomasiya.
Ba damuwa, Ubangiji Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Ah, yaushe Sultan zai zo?
Ranki daɗe. Wani kuma irin magana ne ana ta rashin lafiya mai martaba. Me kuma ya kawo maganan kuma dan Allah dan Annabi Sultan?
A to, me za a fasa? Kin taɓa ganin rashin lafiya ko mutuwan wani ya hana wata lamari ta tabbata?
Amma dai dan manzon Allah mu bar maganan nan. A batta.
To ina son ki sani, ko ina nan ko bana nan, dole ki ci gaba da kula Sultan. Yanzu ne ma za ki mai da hankalinki a kansa.
Saboda me?
Saboda lokacin barin gidanmu nan yayi. Daga ni har ke. In ba mu bari ba, za mu koma 'yan kallo.
Ban gane me kike so ki ce ba mummy, ban fahimci maganan nan ba.
Ragaman mulkin garin nan zai koma hannun Ma'azam. Wato kenan suna zaune suna jiran mutuwan sarki. Kina kwanta dama za a tabbatar da shi a matsayin sarki. To kin ga mun rasa sarauta ta ko'ina. Wato ba mu da wata tudun da za mu dafa. Sai dai ko ki bi ni gidan mahaifina ko ki zauna a nan. A ci gaba da nuna miki rashin mutunci. Ko kuma ki auri Sultan ki zauna a cikin mulki da isa. Insha Allah ina fata a nan za ki gama iya rayuwarki.
Ranki daɗe. Ni dai a yanzu rashin lafiyar mahaifina ta fi mun komai. Dan Allah mu bar maganan nan.
Ta waye maganan bai dame shi ba. Amma ai za mu yi tunanin damuwar tamu. Yaro yaro ne.
Tafi da ne ya aikata aikin nan?
Ƙwarai da gaske shi ne.
Kai ka ba shi dama?
Eto, shi ya kawo shawara, ni kuma ce ya je ya aikata ɗin.
Tafi da mutum ne.
Ƙwarai da gaske. Komai yana iya yi.
To kai hankali da shi.
Duk ina lura da motsin shi. Kawai jira nake yi ya gama mana aikinmu, sai kuma in san yadda zan yi da shi.
Haka ne. Ba ni da hannu akan mutuwan Sarki Idris. Waɗansu jahilan Yamama ne suka aikata wannan. Amma idan Sarki Suleiman ya mutu, muna da hannu dumu-dumu a cikin lamarin.
It's all right.
Sultan, wannan tafiya ta ɗaukan fansa kamar ta fara wuce gona da iri.
It's all right. Babu tabbacin Sarki Suleiman zai iya rasa ransa a yanzu. Amma dai zai ɗau dogon lokaci yana jinya. Kuma mun yi amfani da shi ne mun ɗana tarkon da za mu tabbatar Fa'iza ta shigo.
Haka ne. To duk yadda za ka yi, ka yi kar asirinmu ya tono. Don idan asirinmu ya tono, za mu shiga bala'in da duk ba ma zato.
Insha Allahu asirinmu ba zai tono ba.
Sultan, lallai ina jan hankalinka, kai hankali da Tafida.
A tafin hannuna yake.
Dukkansu sun amince a naɗa ka sarki na wucin gadi kafin samun sauƙin mahaifinka, wanda a tsari dama haka yake. Saboda kai ne wakilinsa, kuma kai ne za ka ci gaba da kula da al'amuran mulkin Gusa. Za ka halarci dukkanin taruka na gwamnati da taruka na masarautu. Kana ɗaya daga cikin wanda za a dinga tsara al'amura na wannan jiha kafin mai martaba ya samu lafiya.
Na karɓa, Your Excellency. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Amin. Ga wannan. Ni kam ina ɗan uwanka ne?
Eh, har yanzu babu labarinsa. Amma dai mun tabbatar duk inda yake dai yana cikin ƙoshin lafiya.
To a da dai Yarima Bello shi yake wakiltan sarki a dukkanin tarurrukan da bai samu zuwa ba. Haka kuma yakan sa shi ayyuka da yawa ko da shi ɗin yana nan. Na yi mamakin da na ji an sauke shi a matsayin Yarima kuma aka naɗa ka. Shi kuma aka mai da shi ƙauyen Daɓe a matsayin hakimi. Na taɓa tuntuɓar sarki da magana, sai ya ce min wannan matsala ce ta cikin gida.
Gaskiya ne, Your Excellency. Matsalar cikin gida ce, amma an riga an ma warware ta, komai ya wuce.
Allah ya sawwaƙa.
Amin, Excellency.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin Allah.
Babban likita na na tare da shi a ƙasar waje. Sai dai report ɗin da na samu akan rashin lafiyan abin bai yi daɗi ba. Saboda su kansu likitocin sun ba da shawara akan a dawo da shi gida a ci gaba da jinyansa a gida kawai. Saboda ciwon ba na warkewa yanzu ba ne.
Ni kaina haka nake samun labari daga wajen Fulani.
Allah sarki, to Allah ya sawwaƙa.
Amin, Excellency.
Allah ya ba shi lafiya.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data. La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Yaron nan tun da ka matsa sai na mallaki akwatunan nan na Hello King. Na san so kake sai ka ƙara sani.
Ai na san zai maka yanda kake so daɗi, saboda kwalitinsa da kuma ƙarfinsa.
To mu je in gani. Dan Bilaluwa, da ganin wannan jere na akwatuna dole in gamsu da bayananka. Sai dai Dan Bilal, kamar za su yi tsada.
In dai wannan ne, kar ka damu daɗi.
To yanzu wanne ne Hello King ɗin?
Ai ga Hello King can, sai mun zaɓa mun bari.
Hello King. Dan Bilal, yau ka gama faranta min rai tunda har ka sa na mallaki Hello King. Maza ka je ka ɗauko amaryarka, don na ga abayoyi daidai da amare, ka zaɓa mata guda 10. Ina bakin kanta Zambiya.
Ya yana godiya da
Masha Allah, muje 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 muje, ku turo min sauran.
Tsaya Maryam, idan mun gama sayayyan nan nima na ga abu ina so.
Allah da Fatima?
Sosai.
Menene? Gaya mun shi.
Akwatin Hello King.
Akwatin Hello King Algazar kaɗai zaka iya samun shi. Kaf Nigeria. Gurare kamar haka.
Hello King, Zurat da Haji Camp Kano.
Isa Kaita, opposite DSTV office, Kaduna.
Chechenia Market, Kaduna. Algazaru a baya.
Bekaji Road opposite Unity Bank, Yola.
Algazaru gidan abaya da akwatuna na zamani, musamman ma Hello King.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal, ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ranka daɗe, liman ne ya zo don ya maka addu'a ya taya ka murnar ruƙon wannan gado. Shi ma mai ƙaunar ka ne ranka daɗe, mai ƙaunar ka ne, mai ƙaunar mai martaba ne. Gaishe ka liman.
Tafida.
Allah ja zamaninka.
Har yanzu mai martaba shine sarki a masarautar Gusa. Ni kawai nawa riƙon ƙwarya ne. Zan yi iya bakin ƙoƙarina domin in tabbatar da masarautar Gusa ta tafi cikin ikon Allah. Fata na a gare ku dai shine bai wuce ku bani shawarwari, kuna ɗora ni akan hanya. Insha Allah zan yi farin ciki da haka.
Godiya muke yi. Allah ya ba mu ikon riƙe wannan amana da ka ɗora mana.
Amin amin.
Hakikanin gaskiya liman, Tafida, zan ba ku lokacina domin a samu a gina wannan masarautar ta Gusa. Kafin mu rufe wannan zama, zan so liman ya yi wa wannan masarauta addu'a, Sannan kuma yawa mai martaba na Ubangiji ya ba shi lafiya ya tada kafaɗin mai martaba.
Ya salatu annabi goma.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin lima.
Yanzu ma'azamu ne sarkin Gusa kenan.
Kafin sarki ya warke ya dawo ba, don haka labarun suka nuna.
Cabɗija. Lalle za a ga yarinta. Yaro ya hau karagar mulki.
Kai, kai, baita.
An kai daɗe.
Duk wanda ya hau karagar mulki to ya wuce a kira shi da yaro. Kada ka ƙara furta irin wannan kalama.
Tuba nake ranka daɗe.
It's alright.
Ranka daɗe. Ma'azzamu bai san mulki kamar yadda Bello ya san mulki ba. Kuma bai samu horarwa irin na Bello ba. Idan aka matsa hannu za a iya juya sa sosai.
Wannan shine fatanmu. Ku shirya, za mu ga Fa'iza a cikin satin.
Gusa za a shiga kenan, ranka ya daɗe.
Tabbas za mu shiga lafiya kuma mu fito lafiya.
Allah ya amince. Bai sa.
It's alright.
Allah sarki. Sai na ga sak kamun kama da mahaifinka. Ka san ka fi kama da shi.
Haka ake cewa ai.
Ya ake cewa yake? Ai faɗata ta danna ta kowa. Tunda na fi sanin ku duk duniya sama da kowa.
Tabbas haka ne mamana.
Ranka ya daɗe.
Allah ya taimaki uwata.
Ka ji tsoron Allah. Ka riƙe wannan mulki da aka baka na ɗan lokaci. Ka cire son zuciya. Kada ka ɗauki fushi da kowa. Kada ka ce za ka yi wani abu wanda bai dace ba sabida son zuciya. Ka riƙe mulkin nan tsakaninka da Allah. Komai za ka yi, ka sa tsoron Allah a ciki. Allah ya taimake ka.
Amin, amin.
Sannan kuma zan faɗa maka wani abu wanda dole ce za ta sa na faɗa maka.
To ranki daɗe.
Za ka fuskanci ƙalubale a cikin gidan sarautar nan. Sabida Fulani da Fa'iza ba za su taɓa baka goyon baya ka gudanar da abu yadda ya kamata ba. Sabida na daɗe da sanin cewa tana kushe da baƙin cikin rashin haifuwan ɗa namiji da bata samu ba. Baƙin cikinta ɗaya shine ɗaya daga cikinku shine zai gaji mulkin Gusa ba daga gurinta ba. Musamman ma da auren Fa'iza da Bello ya mutu.
Lalle na san da wannan matsalar.
To don haka dole sai ka zama sarki jajirtacce. Dole ka faɗa a ji, sannan kuma dole a maka biyayya.
Insha Allah, ranki ya daɗe.
Allah ya taimake ka, Allah kuma ya tsare.
Amin, amin mamana.
Allah kuma ya ba wa mai martaba lafiya.
Amin, amin mamana.
Yaushe za a dawo da shi?
Eh, suna dai can suna ci gaba da kula da shi. An dai tabbatar akwai alamun guba a tare da shi. Suna can suna ta gwada ire-iren dabarunsu, amma dai har yanzu ba a gano takamaimai me ya kawo sanadin wannan gubar ba. Kuma duk gwaje-gwajen da aka yi an kasa gane ma menene makarin wannan gubar.
Guba? To a ina mai martaba ya ci guba?
To mama, sai Allah. Amma dai kowa ya fara tunanin sai dai a gidan, domin an fara binciken masu girke-girken ma cikin gida.
Sai dai in a gurin cefane ko kuma daga gona Gubar ta shafi abin da za a dafa mishi. In ba haka ba, ina mai martaba zai haɗu da guba?
To ai mama, in dai irin wannan ne sai dai kowa ma ya kamu, da ba zai zama shi kaɗai ba. Tunda abincin gida ne gabaki ɗaya.
To, Allah ya rufe asiri. Allah kuma ya tona asirin duk wanda yake da hannu akan wannan rashin lafiya na mai martaba.
Amin. Amin mama na.
Kaga yanzu nan inda muka haɗu ya fi sirri, kuma babu wanda zai je ya ba da labari. Ni ma ba ma ba da labarin ba ne damuwata. Idan har mutanen gari suka ankare cewar kai ne suka tabbatar, za su iya illata ka ko su raunata ka.
Babu abin da zai same ni. To amma dai a haɗuwar namu a nan ya ma fi sirri. Yaya jikin mai martaban kuwa?
To, a inda muka ji labari dai babu sauƙi.
Allah ya kyauta.
Amin.
Har yanzu dai yana a can kenan, saboda na ji mahaifina mai martaba yana maganar cewa zai je ya duba jikin nashi.
Oh, Allah sarki. Sai dai kuma gashi sun kusa dawowa nan, don kama a cikin satin nan insha Allah za ya dawo.
Ya samu lafiya kenan?
Kai, anya. Kawai dai za a dawo da shi nan ne a ci gaba da na gargajiya, saboda su kansu likitocin sun faɗa sun ce gwara a dawo da shi gida akan zaman shi a asibiti.
It's alright. So yanzu dai har sai an jira ya warke tukuna, ya samu lafiya kafin a ci gaba da maganar mu kenan?
A'a, babu mu ta ce gaskiya da wuyar haka. Saboda likitoci sun tabbatar zai iya ɗaukan wasu shekaru masu tsayi yana wannan cuta. To kaga ai ba zai yiwu ba haka ko?
An ce kafin ya kamu da rashin lafiya ya ƙi amincewa da magana. So amma yanzu kina ganin akwai yadda za a yi a amince da maganar yanzu?
Babu wanda ya san cewar bai amince ba. Daga ni sai mahaifiyata sai Ma'azzam.
Mai riƙon gado na wucin gadi kenan ko?
Eh.
It's alright. Yana da iko da dama na hanawa ko?
Haka ne, amma kuma idan aka juya shi dole ya juyo.
Wannan ƙawar taki. Zan ba da saƙo sai ki bata.
To tana godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, Iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu, kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500, kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya, har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke.
Kai babe, kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki da taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki daga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi in siya data ta ƙi siyawa, kuma datar kamfanin data da nake amfani da su app ɗin su yake buɗewa. To data kake amfani?
Abba, ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Raba Gardama? Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Ran je raba mana gardama.
Ranonet, gidan data, Ranonet.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Lokaci mafi daɗi gurin amarya shine lokacin da daɗaɗɗen girkinta ke sanya angonta nishaɗi. Sai dai kash, ni ban yi dace da baiwar iya girki ba. Hakan shi ya sa duk ranar girki na nake fargaba, saboda uwar gidata ita ce take ƙwace min miji.
Ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Mu taimaki nishaɗin gidajenmu tare da ɗanɗanon Rahama Spices Curry. Insha Allah na daina ƙwace miki miji a ranar girkinki.
Na gode miki yayata. Rahama Spices Curry Powder lalle na yadda yana haɗa kan iyali.
Rahama Spices Curry Powder kenan. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Sannan kuma ga masu buƙatar sari za su iya tuntuɓar mu akan lambobin wayoyinmu kamar haka.
Sultan ya ba da dala 200,000 a baki.
Dala 200,000. Faiza, kin gani ko? Arziki har ya fara zuwa. So yanzu ki gani naira dala 200,000 bayar ce a bani?
Haba Musina. Ke mafa gidan nan naku akwai dukiyar nan. Kada wannan ɗan ƙaramin kyautar ta razana ki mana. Ya haka?
Faiza, ke dai wannan kyautan ba ta zutar da ke ba. So amma ni yanzu already ma a rikice nake.
Sultan.
Faiza, kin ba fara son mutumin nan so na hakika.
Ba zan ɓoye miki ba Musa. Ina jin son Sultan sosai a raina. Har na fara jin ya fara mantar min da waye Bello.
Da kyau ta gidana haka nake son in ji. Ko kefa yanzu kika yi magana.
Amma kuma ina
Kuma me? Eh, yi magana. Daga ni sai ke ne, babu wani a gurin. Yi magana.
Ki so na bu? Gaskiya. Komai rintsi, komai wahala, kuma komai wuya, kuma komai azabtarwa, ba zan daina son Sultan ba.
Duk abin da zai faru, sai na shiga garin Yamama na rayu da Sultan a gefen daman shi.
Jaruma! Kai! Gaskiya, gaskiya na ji daɗin wannan magana. Ai kin san yanzu rayuwa daman kowa kansa ya sani, kowa kansa yake ginawa. Kar ki tsaya wai a ce za a gina ki, ki gina kanki da kanki saboda babu wanda ya san darajar kanki kamar kika san darajar kanki.
Ranka ya daɗe. To fa yanzu ne ka hau wani mataki. Eh, ranka ya daɗe. Girma fa ya zo maka. Ka kai ƙololiyar daraja, ranka ya daɗe. Abu ɗaya ne yanzu ya rage maka, ranka ya daɗe.
Menene shi, Tafida?
Ranka ya daɗe, iyali mana. Iyali, ranka ya daɗe. Ai cikan mutum kenan.
Tafida, ka san shi komai lokaci ne, in Allah ya yarda za a yi.
To ranka ya daɗe, idan ba a yi ba yanzu sai yaushe? Yanzu ne kake da dama, ranka ya daɗe.
Ka jira, akwai mai martaba zai dawo zuwa jibi, insha Allah idan ya dawo za mu san me ya kamata a yi.
Ranka ya daɗe, zai dawo?
Tafida, ka fa san cewa ina son Badariya.
Ranka ya daɗe, Badariya tana cikin wani hali, na tausaya mata. Tana cewa yanzu shi kenan an raba ni da sarki, tunda ya zama sarki an raba ni da yarima.
Kai Tafida, tashi ka je, na sallame ka.
Godiya nake, ranka ya daɗe. Allah ya huci fushin zuciyarka.
Allah baka lafiya. Allah baka lafiya. Bismillah, hankali ne.
Allah ya baka lafiya, mai martaba.
Amin.
Allah Ubangiji ya baka lafiya.
Amin yarima. Da sauran lokaci, mai martaba.
Toron giwa kwanciyar ka yafi kwanciyar yara.
Numfasawa da ikon Allah.
Allah tashi kafaɗanka.
Amin sarkin dogarai. Allah ya baka lafiya, mai martaba.
Gidan sarauta, gidan sarauta.
Ƙaryar mahasada, mai martaba.
Sarauta.
Allah ya tashi kafaɗin mai martaba. Allah ya tashi kafaɗin mai martaba. Wallahi da sauran lokaci.
Amma duk abin da ake yi yana ji ko?
Babu alamun ya san abin da ake ciki.
Abinci fa, ta yaya ake bashi?
Ta wannan roban da aka sa mishi shi ne yake cin abinci. Amma kuma sai dai abu mai ruwa-ruwa kuma wanda babu zafi. Kin dawo nan da zama ne?
Me zan dawo na yi a nan Fulani? Ina gidana.
To, wai ni gani ne kuke da mulki? Na ɗauka ko kin dawo ki zo ki zauna ki taya ɗanki.
Wai ke Fulani wace irin mace ce ne dan Allah? Wace iriyan mace ce ke haka mara lissafi?
Faiza, zo mu ci.
A samu mai martaba ya nemi Barwa da Waziri. A nemi auren ta wajensu, ina ganin an sauwaƙe rayuwa. Hakan zai fi.
It's all right. Amma su ɗin suwaye su da har za a tsallake sarki a je kansu?
Ranka ya daɗe, kakanninsa ne Su ne ƙannan Sarki Abdullahi, kakan shi Yarima Ma'azam. Ranka daɗe. Yana jin maganarsu sosai, su kuma ranka daɗe suna jin maganar kuɗi da yake su dattijan banza ne.
Allah tafi da.
Ƙwarai da gaske. Ga su dai tsofaffi ne, amma sun shagala da neman duniya. Haram ta ruga ta gudu, wallahi sun bi ta. Ta ɗo ƙafarta suke sai sun kamo ta. Su kurum aljihunsu ya cika da 'ya'yan banki.
Tafida, Tafida kenan.
Ranka ya daɗe, a jaraba sai an gwada akan san na ƙwarai, ko ba haka ba ne? Idan suka gagara juya shi, to sai a samu gwamna.
To ai ni ina gani ko gwamna kaɗai kawai aka sa ya isa, ba sai an haɗa da wasu dattawa ba.
It's all right. Za mu yi yadda ka ce ɗin, Tafida.
A gwada ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, don ni na san Ma'azzam mutum ne wanda zuciyarsa mai saurin karyewa, musamman ma in aka ce gwamna ne ya tare shi da maganar, bayan da zai ya kau da ita. Dole ya sauko. In kuma shawara ya je nema wajen sarki, to sarki ranka ya daɗe ko buɗe baki ma baya iya yi, ballantana ya tofa albarkaci.
It's all right. Baita zai ganka saboda ka samu ka koma da wuri.
To, ranka ya daɗe. Baita, ina waje, ina jira.
Na kuma.
Akwai dabarar da zan yi duk da bana so in sake shiga Gusa. Amma zan sa sarkin Gusa ya kira su gidansa, kuma na tabbata za su je. Sai ni kuma in je can gidan in same su.
It's all right. Sarkin Wasa ai naka ne. Komai zai iya yi a kanka.
Ranka ya daɗe. Duk da dai mun san muna da damar da za mu iya aurar da Fa'iza. To amma a hakikanin gaskiya lamarin yana da matuƙar wahala.
Yarinya dai tuni sun daidaita da Sultan. Magana ta yi nisa. Ta ce in ba shi ba ba za ta yi aure ba.
Eh, to, amma na ji kamar an ce mai martaba sarki bai karɓi maganar ba.
Ni ma haka na ji, amma kaga kuwa dole Yarima Mu'azzam ba zai amince da auren nan.
Waziri.
Ranka ya daɗe.
Barwa.
Allah ya ja zamanin.
Sarki Abdulaziz ya faɗa muku niyyarsa akan auren nan. So ake a ɗinke ɓaraka domin wanzar da zaman lafiya a tsakanin Yamama da Gusa.
Eh, haka ya faɗa. To amma fa Yarima Mu'azzam ba lalle ne ya amince ba.
To ai wannan dalilin ne ya sa aka kira ku, saboda ku san yadda za ku yi ku sa shi ya amince. Saboda sarki ba shi da bakin magana, kuma babu abin da zai iya yi, ba zai ma san an yi ba. Kuma ko ya tashi daga baya ba zai tambaya me yasa aka yi ba.
To idan har kuka yarda kuka amince aka ƙulla wannan zumunci ya ƙullu, akwai sallama ta musamman hasafi da za a baku wanda ba zai kasa naira miliyan 30 30 ba. Yanzu haka ana sa muku a mota. Saƙon.
Ranka ya daɗe. Magana ta ƙare. Za mu jarraba, kuma insha Allahu wannan aure zai yiwu. To ranka ya daɗe, da shi Yarima Mu'azzam da ita Fa'iza, ai duk 'ya'ya ne a gare mu. Saboda haka babu abin da zai fi ƙarfin mu insha Allahu.
Da ikon Allah wannan aure zai yi. Ai kaga da kyakkyawar niyya ake so a ƙulla wannan aure.
Eh mana, ai ko kuma idan zaman lafiya ya wanzu tsakanin Yamama da Gusa, za ku samu lada mai yawa a wajen Ubangiji.
Wannan haka ne. Wannan haka ne.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san yayi farma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah.
Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka ɓasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Ba zan taɓa yarda da batun nan ba. Wai shin a ina kuka haɗu da Sarki Abdulaziz da ya turo ku ku yi min wannan maganar, shi ba zai zo da kansa ba?
Ai ranka ya daɗe. Sarkin ya zo da kansa. Amma mai martaba bai amince da batun ba.
Oh waziri, mai martaba ya ƙi amincewa da abu sai kuke ganin cewa ni za a daidaita da ni ko? To ai duk abin da mai martaba ya ƙi ba zan taɓa aminta da wannan abin ba.
Ranka daɗe, mu kakanninka ne kuma iyaye ga mai martaba. Wallahi ba mu san yadda suka yi ba ne a tsakaninsu da su da sarkin Yamama. Amma da mun sani tun a lokacin, da mun gaya masa ribar haɗa auren.
Ah, Barwa, ai babu wata riba a haɗa auren Fa'iza da Sultan. Idan ma akwai wata riba ni ban ganta ba. Ko ana zaman lafiya, kwata-kwata Sultan bai dace a auri Fa'iza ba.
Amma mai martaba, a labari mun ji tana so. Kuma ga irin alkhairin da ya zo da shi wani muke ganin zai iya kawo hanyar sasantawa a tsakani.
Waziri.
Ranka daɗe.
Barwa.
Allah ya ja zamani.
Ba zan amince da abin da kuka zo da shi ba.
To, shi ke na ranka daɗe. Amma ni dai na tabbata da a ce Sarki Suleiman ne akan kujerar nan, muka zo mishi da wannan batun, da ba zai ƙi amincewa ba. Domin tun da muke da shi ba mu taɓa kawo mishi shawara wacce bai amince ba.
To ni gaskiya ba zan amince ba, domin ni mai martaba ya nuna min ba zai amince ba.
Allah ya huci zuciyarka.
Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe.
Ranki daɗe, Allah ya ja zamaninki, Allah ya baki da mai martaba. Ranki daɗe. Ya ƙi yadda, wallahi ya ƙi yadda. Ranki daɗe, Sarki Abdulaziz da kansa ya aiko akan wannan matsalar domin a zo a same shi, amma yaron nan ya yi buris, ya sha ƙafa, ya share maganan nan.
Yana fadan ne?
Yana ciki, yana kishin gida akan kujera, shi ba bacci ba, amma ya yi kwanciyar gana ka.
Yana karkaɗa ƙafa wa garaba shadidan, yana cikin bakin ciki, la ya tamallaka nafsihi, bai mallaki zuciyarsa ba. Masifa ce kurin take yawo a kororon fuskarsa. Idan sai ya kada ya jajajar kamar wani tsohon mashayi.
Don wallahi ko ubansa bai isa ya hana auren nan ba.
Ranki daɗe, mai martaba. A kin isa, yau ɗaya na taɓa ji, kuma na taɓa ji a tatsuniya, ashe da gaske ne. Mata sai yanda kuka yi da mazaje, amma kamar mai martaba a zage shi a cikin gidansa. Ranki daɗe, kin isa, uwar gida ran gida, Allah ya ja zamani.
Ƙarya kake yi, baka isa ka hana Fa'iza auren wanda take so ba. Watan kai yanzu ka zaci har kai ka kai wani abu. To bari in faɗa maka. Kai baka kai komai ba tukunna. Sai ran da numfashin mai martaba ya ɗauke. Amma a yanzu ‘yata ba ta ƙarƙashin ikonka wallahi.
Wato har ka fara nuna naka ikon ko? Su waziri sun amince za su aurar da ni, amma kai ka hana.
Bar shi. Su suka tambayin auren uwarka idan baka sani ba.
Fulani, idan ke ba zan iya ɗaukar mataki a kanki ba, wallahi Fa'iza, zan sa Allah daftar da ki.
Ka kashe ni. Ka saka a harbe ni ko kuma a rataye ni. Saboda ai yanzu ka isa, kana da dama.
O lallai. Ka isa. Ai tunda ka sa ka hau kujerar ubanta, sai kana ganin kaman kana da ikon da zaka ladabtar da ita.
Kada ki manta ni ma fa ubana ne, ba kuma wai ina nufin ubana Idrisu wanda ya tashi aka yi ba, a'a, ubana Sarki Sulaimanu wanda yake kan kujerar yanzu.
Subhanallah, subhanallah. Wai me yake faruwa ne? Tun ina daga waje nake ji kuna ɗaga muryoyinku, kuna ta hayaniya, me yake faruwa?
Ki faɗa masa ya fita harkanmu, babu ruwanmu da shi, saboda ba shi zai ɗaura ma Fa'iza aure ba. Can su waziri za su ɗaura mata, idan kuma ba haka ba, ni zan cire ta nan in tafi da can gidan babanmu a ɗaura mata aure.
Ranka shi daɗe.
Allah ya taimake shi.
Wai me yake faruwa ne?
Ran shi ya jima bai daɗe ba.
Wai suna so dole sai an yi auren Fa'iza da ita da Sultan na Yamama. Ni kuma na ga mai martaba baya so. Shi yasa na ce ba zan bari a yi wannan auren ba.
Ai mai martaba ya so ya yarda magana auren, in ba dun da ya zo ya faɗa rashin lafiya ba. Oh, na gane, so kuke Bello ya dawo ya zo ya mai da ita ɗakinta saboda ya ci gaba da wulaƙanta ta da ci mata mutunci a yanda ya saba. To wallahi bari in gaya muku, ko kun so ko kun ki, sai ta auri Sultan ko za ku mutu.
Ka ga ɗan albarka. Idan ka ga ba za ka iya ba, ka cire hannunka daga cikin wannan shirme da shiririta, ka bar su su je can su yi ta yi, su suka sani. Ka ji ɗan albarka.
Sha.
Haka muke so ai.
Kai. Wato duk da dai yaƙi ɗan zamba ne, amma tsakani da Allah abin da aka yi wa Sarki Suleiman ya yi tsauri da yawa. Saboda asali a plans ɗina shi ne a yi auren nan yana raye, yana ji, yana gani, in auri Gimbiya Fa'iza. Wannan shi ne asalin shiri.
Ranka ya daɗe, duk fa abin da muka yi mutanen nan wallahi ba za mu wuce ba. Irin fin ƙarfin da suka nuna ya mama har abada ba za mu taɓa mai da gurbin shi ba.
Tafi da ya ce min gubar da aka yi amfani da ita ba ta saurin kashe mutum, sai dai ta nakasa shi ta yadda zai kasa motsi Daga kallo sai sauraro.
Salamu alaikum, ranka daɗe. To ga nan zuwa yanzu nan. Mai martaba ne yake da
Wato an dai yi babban aiki.
Wallahi an taɓa babban katanga.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.